To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan wani mai rai mamaci ne. An ƙara tafka wani rashi a masana'antar ta Kano bisa yadda manya-manyan jarumai suka riga mu gidan gaskiya. Haƙiƙa Malam Aminu S. Bono tare da marigayya wacce ta rasu kwanakin baya, wato ko Fulani, ita ma ta ce ga garin kunan. Hakan ne saka wani ɗan wasan Hausa na masana'antar ta Kannywood wanda yake da alaƙa da Hadiza Sema, ita ma ta ji mutuwarsa. Haƙiƙa duk mutumin da ya san wannan baiwar Allah, wato ko Fulani, ta cikin shirin fim ɗin Labari Na, ya san mace ce nan mai tausayi, kuma ya san mace ce mai aikin da ya dace, kuma ya san mace ce nan mai tausayi. Haƙiƙa idan ba ku manta da wannan fuskokin jaruman ƙwaya biyu ba, haƙiƙa wanda yi yanzu ka fito kuma da yanzu na koma. Haƙiƙa duk wanda ya san wannan mata ya san ta tsohon jaruma ce a masana'antar ta Kano wacce aka fi saninta da Halima Katsina. Ta rasa ranta ne sakamakon rashin lafiya da take ta fama da ita. Haƙiƙa Malam na Ta'ala na cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa shi ma ya rasa ransa ne sakamakon ciwon zuciya, bisa yadda ya ce da duniya ga garin ku nan. Hakan ne saka tsohon jarumi shi ma ya rasa kansa na sanadiyyar rashin lafiya da ciwon sanyi. Hakan ne saka shi ma ya ce ga garin ku nan. Haƙiƙa duk mutumin da ya san ɗan masana'antar ta Kano sama da mutum 20 ya san sun rasa ransu ne a iya shekara 5, bisa yadda suke mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Dalilin da ya sa kenan 'yan uwan mahaifiyar wato ko Fulani suke cewa gaskiya duk inda ake neman mace mai hankali, kuma mace mai kirki, kuma mace mai ɗa'a, mace mai duba, mai nuna sanin ba sanin daidai ba, haƙiƙa ta rasa ranta ne bisa yadda take fama da ɗan matsanancin ciwon jiki da ciwon kai da ciwon jiki. Hakan ne saka ita ma daga bisani ta ce ga garin ku nan. Haƙiƙa mutuwar ta baiwar Allah nan ta cikin shirin Labari Na, wato ko Fulani, duniya ta ji mutuwa, ko kuma a ce 'yan Labari Na su ma sun ji mutuwar ta bisa yadda suka kasa rashin jure haƙurin ta gari kusa. Har yanzu suna jin mutuwar ta, kuma har yanzu suna jimamin mutuwar, suna ji kamar su bi ta, bisa yadda ta samu yabo kuma ta samu lambar yabo a gurin abokan aikinta da kuma 'yan uwanta da kuma iyayenta gabaki ɗaya. Haƙiƙa wannan fitattun jarumin wasu sun san sa, wasu kuma sai dai ƙarin bayani, bisa yadda shi ma ciwon ciki ya zamo ajalinsa a masana'antar ta Kano, amma shi yanzu iya shekara 16 ƙasa. Ita kuwa Fulani yanzu tana da kimanin wata 8 a ƙarƙashin ƙasa, bisa yadda take cewa duniya ga garin ku nan. Dalilin da isa muka ɗauko muku muke ɗora muku wannan cikakkun bidiyo da cikakkun wannan bayanai, saboda ku fita daga bakin hannun 'yan masu shuni.